Sauke ni ruwa na malale, masoyina ka zo ka kama min ruwa na malale.
Hausawa na cewa idan kina da kyau to ki ƙara da wanka. A bayan mun yi tsokaci akan yadda mace za ta mallaki mijinta cikin sauƙi, inda muka yi alƙawarin faɗaɗa bayani akan wasu daga cikin abubuwan da muka tattauna. To a yau za mu fara da magana akan tsafta. Idan muka ce tsafta a nan, muna maganar tsaftar muhalli da kuma tsaftar jiki, kai har ma da wasu hanyoyi da za ki bi don samun gamsuwa a mu'amalarki ta auratayya. Bari mu soma da tsaftar muhalli. A nan dole ne mace ta bi tsari wajen tabbatar da muhallinta a kullum yana cikin tsafta. A misali, za ki iya cewa za ki yi sharar ɗaki kullum, amma duk sati za ki haɗa da ɗaga kujeru ko gado domin ki share shi tsaf-tsaf, ki cire yana, sannan ki goge glass na window, su ma su yi ƙalƙal. Ki yi mopping na ko'ina da sinadaran kashe ƙwayoyin cuta kamar bleach. Duk wata 2 za ki cire labule ki wanke, kafet kuwa duk wata 3 za ki wanke shi. Idan kika yi hakan, babu ta yadda za a yi a je gidanki a ga ƙazanta. Kuma shi ma mai gida duk inda ya duba ƙalƙal zai gan shi. Haka zalika za ki yi irin wannan tsarin a kicin ɗinki, banɗaki da kuma harabar gidanki. Ki tabbatar kina da ‘yar jotar da za ki rubuta wannan tsari, ko kuma ki samu kalanda. Ki rubuta ranar da kika tsara za ki yi kaza da kaza, ki kuma tabbatar kin bi tsarin nan sau da ƙafa. Ki tabbatar kin tanadi turaren wuta da na ruwa wanda za ki riƙa amfani da su don tabbatar da ƙamshi mai shiga zuciyar mai gidanki, da ma duk wanda zai ziyarci gidan naki. Kar ki bari ɗakinki ya rabu da ƙamshi, ki kuma dinga kula da irin ƙamshin da mai gidanki ya fi so, sai ki yawaita saka shi, sai kuma tsaftace jikinki. Na farko, ki tabbatar kina aski akai-akai. Ki dinga yin kitso ko shampo shi ma akai-akai, musamman irin style ɗin da mai gidanki ya fi so. Idan kitso ne to, idan kuma so yake ki riƙa tara shi, ki sa masa ribon, to ki tabbatar gashinki yana cikin gyara da ƙamshi da kuma tsafta a kowane lokaci. Jikinki ma sai kin dinga tsaftace shi, ki yi wanka aƙalla sau 2 a rana da sabulai masu daɗin ƙamshi. Ki kula da matse-matsi masu ɓoye dauɗa. Ki tabbatar kina kulawa da su sosai. Ki yi amfani da kayan hana gumi wato antiperspirant, musamman a wurare kamar hammata. Ki nemi wasu kayan ƙamshin kamar su humra, ki dinga amfani da su, musamman a ruwan wanka, ko kuma idan kin fito daga wanka ki shafe dukkan jikinki da shi. Mai gidanki zai so a duk lokacin da kika gifta shi ya ji ƙamshi mai daɗi mai karya garkuwar zuciya. Saboda haka ki mai da hakan ɗabi'arki a koda yaushe. Bayan samun hakan, to ki kuma tanadi abubuwan da ke ƙara ni'ima don amfani da su. Abubuwan farko da ke ƙara ni'ima kayan marmari ne kamar su gwanda, rake, kwakwa, dabino, aya, abarba, kankana da dai sauransu. Akwai kuma ganyayyaki kamar su zogale, ugu, alayyahu. Ki yawaita mu'amala da su domin suna gyara fata, kuma suna hana alamun tsufa su bayyana a jikinki da wuri. Sannan za su zama garkuwa game da kamuwar cututtuka iri daban-daban. Akwai kuma haɗe-haɗen da ake yi waɗanda suke taimakawa wajen ƙarin ni'ima. Za mu kawo kaɗan daga cikinsu. Na farko, za ki tanadi zuma, zogale, kwakwa da kuma dabino. Sannan ki haɗa su guri ɗaya, ki markaɗa a blender. Ki tace ruwan, ki zuba zuma da madara daidai buƙatarki. Sannan ki sha daidai magarba. Haɗi na biyu, ki samu tumatir kamar ƙwara 3 ki markaɗa, ki haɗa da ƙwai 3, ki soya ruwa-ruwa ki ci, shi ma yana ƙara ni'ima. Wani haɗin kuma shine ki samu kwakwa da kankana, ki markaɗa su, ki tace ruwan, sannan ki ɗan sa zuma kaɗan sai ki sha. A taƙaice dai, mace za ta iya haɗa kayan itatuwa daban-daban ta yi jus ɗinsu, ta dinga sha domin ƙarin ni'ima. Akwai kuma haɗin cikuɗi na gargajiya da ake wa amare, shi ma yana ƙara ni'ima. Mata, ku guji abubuwan da ake ta baku domin yin matsi da shi, wai a zuwan yana ƙarin ni'ima, wanda ake cewa ku yi amfani da shi ta hanyar sanyawa a gabanku domin ɗimbin matsalolin da za su iya kawowa. Idan mace tana fama da matsalar bushewar gaba, ta ci gaba da amfani da 'ya'yan itatuwa za su taimaka mata. Idan ko abin yana hana ta kwanciyar hankali wurin mu'amala da mai gida, Za ta iya amfani da man KY Jelly mai tsafta don samun waraka kafin sauran magungunan su soma aiki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta White Blood Multimedia domin samun wasu sirrikan akan yadda zaki mallaki zuciyar mai gidanki ba tare da kin je wajen boka ko kuma malam ba.
Ashe ruwan bana zai ci samari, ni dai bai.